Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan makaranta tamu ta Alfasaha Institute Online. Da farko ni ne naku Ammar Abdulmumin Muhammad. A ‘yan uwa, wannan shine kashinmu na uku akan bayani akan sujadar qabli da ba'adi. A yau bayanin mu zai yi bayani ne akan masu shakka. So da yawa zaka samu wani yana shakka a sallah, yana kokonto raka'a biyu na yi ko ɗaya, uku ce ko biyu, huɗu ce ko uku, da makamanta haka. Wani kuma wasu wasu yake yawan yi a sallah, sai ya gama sallah shi ce, anya na rukuyi kuwa, anya kuna sujada ta biyu kuwa, da makamanta haka. To ya ne ya kamata a gyara sallah ga mutumin da yake yawan shakka a sallah? Dan uwa, kafin mu bada amsa shine, idan wannan shine farkon zuwanka wannan bidiyo makaranta tamu, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, domin wannan shine zai ba mu dama da ƙarfin gwiwa domin kuma karatun ya riƙa zo maka akai akai lokacin da muka ɗora insha Allah. Sannan kuma idan bidiyon ya burge kai mana like, kai sharing zuwa ga yan uwa insha Allah. A dan uwa, idan mutum yana sallah yayi abu biyu, shakka iri biyu ce. Akwai shakka bina'an ala yaqinin, shakkar ake tabbatar ita akan yaqini guda. Akwai kuma shakkar da take ta yau da gobe, kana yawan wasu wasi ne kai haka haka kawai kake. To wa'innan abubuwan guda biyu daban-daban suke. Na farko, mutumin da yake sallah yake shakka raka'a ɗaya na yi ko biyu, to sai tabbatar raka'a a matsayinta ɗaya. Kana sallar asuba sai da kaji zaka zaman ta kace anya wai biyu ce ne ko ɗaya. To a nan gurin abin da zaka ka barta a ɗaya, kawai ka barta a zuciyarka a matsayin ɗaya kai, sai ka tashi ka ci ko ɗaya ka sallame. Idan kuma mutum yana shakka biyu na yi ko uku, sai ka barta a biyu. An gane? Idan kuma mutum yana shakka uku ya yi ko huɗu, sai ka barta a uku. Idan kuma mutum yana shakka huɗu ya yi ko biyar, sai ya barta a huɗu, da makamanta haka. Kenan idan ka ce biyu kai ko uku, biyu ake so ka barta. Idan kai uku ko huɗu, uku ake so ka barta. Haka idan aka ce ɗaya biyu, ɗaya ake so a barta. To idan mutum ya yi haka nan gurin, bayan ya ƙare sallar shi gaba ɗaya, kafin ya sallame sai ya sujada guda biyu, shi ne ake ce da shi ƙabli. Ƙabli ta kama ka. A lura, a kula, shakka akan raka'a ɗaya na yi ko biyu, uku na yi ko huɗu. Idan mutum ya yi haka nan, idan ɗaya ya yi ko biyu sai barta a ɗaya. Idan yana shakka biyu ne ko uku, sai barta a biyu. Kafin ya sallame sai sujada guda biyu, sallar shi ta gyaru, ta yi daidai, ba ta da matsala. Sannan akwai mutum na uku wanda sakka ita ce aikin shi, yana yawan wasi-wasi a sallah, shi kullum cikin wasi-wasi yake, sai ya gama sallah ya riƙa shakka, a'a wai na yi ruku'i kuwa, a'a na yi sujada kuwa, wai ayya da na karanta Fatiha na karanta sura kuwa, ba sujada na yi ba. To wannan mutumin shi kuma abin da zai yi ba'adi, ba shi da matsalar komai. Kawai idan kana yawan shakka, sai da ka kare, kai an yi raka ta farko na ruku'i, anya na karanta sura ko na karanta Fatiha. To abin da za ka yi a nan gurin shine, bayan ka sallame daga sallaka gaba ɗaya, sai ka yi sujada guda biyu, kenan ba'adi za ka yi. Zan maimaita yan uwa, idan mutum yana shakka, shakka iri biyu ce. Akwai shakka akan kokonto, raka ɗaya ce ko biyu, uku ce ko huɗu. Muka ce idan ɗaya ko biyu ce ka barta ɗaya. Haka nan ne ko? Bayan ka ƙare sallah, ka yanka sallah ne ka yi ƙabli. Mai shakka na biyu shine mai yawan kokonto, yawan kokonto yake kawai shi kullum, ya yi ruku'i a'a bai ba, ya karanta sura a'a bai ba, shi kuma ba'adi. Bayan ya gama sallah sai ba'adi, sallar shi ta gyaru. Sai kuma akwai wani abu guda bayan wannan. So tari wani muke samu a sallar shi, shi bayan shakka da wannan abubuwa da muka zana muka yi bayanin su, yana da wata matsala ta daban. Domin sanin wannan matsala ita ce shine akwai matsalar da sujada ba'adi ko kabli ba ta gyara ta, ina mahuta? Ko mutum na sallah ne sai bar mustahabi, ina mahuta? Mutum na sallah sai bar farilla, ina mahuta? To akwai abubuwa guda bakwai da kabli ba'adi ba ta gyara su, sallah ka kawai ka saki. Domin sanin wannan abubuwa guda bakwai, ka tare mu a bidiyon mu na gaba insha Allah. Kai mana like idan wannan bidiyo ya burge ka. Idan kana tambaya, ka yi mana comment ta inda idan na zo zan ga zan baka amsa insha Allah. Na gode, mun gama a bidiyo na gaba insha Allah.